Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba. Kashi na 28. Murmushi ta yi tare da gyaɗa masa kai, ya ja hannunta suka fito daga cikin gidan. Wulƙawan mutum kamar dai hakan ya gani ya fito daga ƙarƙashin motarsa ya wuce da sauri. Ya kalli Rayyanat kamar zai ce mata wani abu, sai kuma ya fasa, ya basar, ya tafi da ita suka shiga mota. Ya tashi motar suka bar layin baki ɗaya. Ba zan bar shi ba kenan, wanda ya samu rubutowa daga Hajiya Bilkisu Bilin Gero. Kamunan cikin kashi na 28, wadda a halin yanzu dai muna nan har yanzu a matakin ƙarshen na labarin Ba zan bar shi ba. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin kashi na 28 ɗin Bilin Gero, Ba zan bar shi ba, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Wannan takaitacce kenan. Ba su kai ko ina ba sai gashi sun dawo. Rayana ta fito da sauri ta cikin gida, jim kaɗan sai gashi ta fito riƙe da wayar ta wacce ta manta ta a ɗakin inna. Ta je za ta buɗe gaban mota kenan, sai gashi ta ji saukar bol tim a cikinta. A tsorace ta sa ihu yayin da Muhammad ya fito daga mota ya nufi yaron da nufin ya ɗauke shi da mari. Rayana ta yi saurin zuwa ta riƙe masa hannu tare da cewar, "MK, dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi, yaro ne fa." Ya ce, "Don ubansa yaro ne, akan me zai jefo bol akan cikinki? Ko kuma shi da abin da ke cikin cikin bai fi shi yarinta ba ne? Ko duniya bai zo ba balle ya san rayuwa. Ya haƙuri don Allah, tunda dai ka ga ba da gayya yayi ba." Muhammad da ke kallon yaron nan rai a ɓace ce, "Oya, duka ka ciro bol a ƙarƙashin mota, maza ka bar nan kafin na tattaka ka." A tsorace duka ya ciro bol ɗinsa zai wuce, bi shi da harara ce, "Zo nan dan ubanka." Jiki a sanye ya juyo ce, "Waye na gani ya fito a ƙarƙashin mota ta ɗazu?" Yaron ya ƙasa da kansa ya ce, "Ni ne." Ya ce, "To uban me kamin a ƙarƙashin mota ta? So kake ka lalata min mota?" Yaron ya ce, "Bol ɗina ne ta gangara na ɗauko ta." Ya kalli Rayana da ce, "You see, kin ga ba da gayya ba ne. Bayan wannan shine karo na biyu ko ma fiye da haka. Lokacin da muke fitowa na ga lokacin da ya fito daga ƙarƙashin motar da sauri ya fita, shi yasa ban cika son na bar motata a waje ba, saboda ire-iren waɗannan yara marasa ji sai su maka barna a banza. Bari ka ji, idan na ƙara ganin ka kana bol a ƙofar gidan nan sai na kakkarya ka. Very stupid." Nan yaron nan ya wuce sumai sumai. Rayana ta kalli man ta ce, "Da Allah ka rage yawan zafin rai da yawan faɗan nan, bana so." Ya ce, "Ba yawan zafin rai ko yawan faɗa ba ne, yaron nan baya ji ko kaɗan, musamman fa har filin bol uban shi ya ware masa a gidansu. To ban san me ya fito da shi waje ba, zai zo yana ƙoƙarin hallaka min bebi na da ke. Gwara ma da a ce mota ta yi da ka gilashin motar ta fashe da ya fiye mini haka." Ta ce, "To kai haƙuri, ya wuce." Murmushi ya haɗi da zan hancin ta ce, "Ni a guri na bai wuce ba, sai na ga lafiyar bebi na ta." Murmushi ta yayin da ya ja hannun ta ya sa ta mota, ya je ya shiga ya tada motar suka wuce suka tafi. Ta ce, "Na ji zafi fa saukar bol ɗin nan, sai dai ba sosai ba, kuma na tsorata har ma sai da abin ya tsorata ne." Ya ce, "Da ƙarfi sosai ya make ki ko kuwa?" Ta ce, "Da ƙarfi dai amma ba sosai ba." Shiru yayi yana kallon ta, can ya ce, "Rayyanat kenan, ya zamo dole mu je asibiti na miki scanning domin tabbatar da lafiyan bebi na." Ta ce, "Haba MK, babu wani abu, ba sai ka duba ba, insha Allahu babu wata matsala." A nitse girgiza kansa ya ce, "No Rayanat, abinda zaki ɗauka babu matsala shi yake zuwa ya haifar da matsala. Hankali na zai fi kwanciya ne idan na duba na tabbatar da ba matsala. Ki haƙuri mu biya ta asibiti kawai mu je a duba, ba jimawa za mu yi ba." Ta gyaɗa masa kai, ya juyar da motansa ya nufi asibitin shi. Kan hanyar su ta dawowa bayan ya yi scanning daga asibiti ne Rayanat ke kallon wata mai sai da gyaɗa, jikinta a sanye ta ce, "MK, ina buƙatar wannan abin. Sannan kuma ga baki ɗaya scanning ɗin da kayan nan ya tsoratar da ni, yara har uku a ciki na." Saurin kallon ta yayi domin yanayin da ta yi maganan ne cikin sanyi ya ce, "Shikenan, kar ki damu, ki rufe idonki ki buɗe ki yi addu'a, komai zai daidaita." Guntun murmushi iya yana kallon ta ya ƙarishe maganar shi da hakan sannan ce, "Shikenan, kin ga idan kika haifa mini uku, kika ƙara haifa mini uku sau uku, shikenan." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Ni gaskiya na fara shiga tension wallahi. Ta ya za a yi a ce kuma ina gani gashi nan yara uku ya nuna a hoton, sannan ka ce mini wai abin ne ya rarrabu, ba yara uku ba ne? Tension ne kawai. Ki bar shiga wani tension dan Allah, sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta. Kai ni fa ko biyu ne ba zan iya haifan su ba, bare har uku, yarinya da ni. To idan Allah ya baki fa, ya zaki yi da su? Ta ce ni ma dai ban san yadda zan yi da su ba tunda Allah ne ya bayar, amma dai na tabbata cikin da kanshi zai zube, tunda ya tabbatar ne ma ba zan iya ɗaukan har uku ba. Dariya kawai yayi ba tare da ya furta komai ba, ya ci gaba da jan motar, hankalinsa na kan tuƙi. Suka isa family house ɗinsu. Ba su zame ko ina ba sai ɓangaren iyayensa. Ba su samu kowa a falo ba, inda ya umarce ta da ta zauna. Bayan ta zauna ne ya haura sama. Jin kaɗan sai gashi ya fito da mahaifiyar nasa. Lokacin da suka ƙari Rayyana ta zame ƙasa daga kan kujera, cike da ladabi da biyayya ta gaishe ta, ba yabo ba fallasa. Mahaifiyar nasa ta amsa mata tana tambayar ta ya hanya, ta amsa da alhamdulillah. Muhammad ya ce, Abba fa ya yi tafiya ne? Domin jiya da na zo mun haɗu yake ce mini zai je Abuja. A'a, bai tafi ba tukunna, gobe dai zai tafi, yana ɗakin shi, bara na dubo muku shi. Nan ta tafi zuwa ɓangaren abban nasu da ke sama, inda Muhammad ya kalli Rayyana da wacce take durƙushe, bata ma tashi kan kujeran ta zauna ba, tana takure a wurin gefen kujera. Ya ce, Rayyana, ki koma ki zauna mana, kin takura kanki sai ka ce baƙon guri kika zo. Ka bar ni a nan ɗin ma ya isa. Bai ce komai ba, jan hannunta ya maida ta kan kujera, ta ƙwace hannunta cike da jin kunya saboda Abba da ta hango shi da Umma suna ƙarisowa. Muhammad bai gansu ba, ya je zai sake kamo ta, ta yi masa wani irin kallo alamar ga sunan fa suna kallon mu. Ya juya ya ɗan sosa kansa bayan ya da alamar jin kunya. Suna ƙarisowa ya duka har ƙasa cikin ladabi ya gaishe da abban nasa. Abba ya amsa kafin ya kalli Rayyana da wacce ta yi ƙasa da kanta tana gaishe da Abba. Ya amsa ɗauke da murmushi da jin daɗi, ana tambayar ta lafiyarta da kuma hanya da dawowarsu, ta amsa da alhamdulillah. Bayan gama gaisuwa ne Abba ya koma daga ciki. Umma ta kira mai aiki ta kawo musu ruwa da lemo da abin motsa baki. Da kanta ta zuba wa Rayyana lemo a kofi, ta karɓa da ƙyar ta kurɓa ta ajiye. Gaba ɗaya kunyar Hajiya take ji, sai kallonta take. Kuma su biyu ne kaɗai a zaune a falon saboda Muhammad ana kawo musu ruwa da lemo aka kira shi a waya ya fita. Hajiyar Muhammad ne tana kallon Rayyana saboda ganin yadda ta canza ta yi kyau, kalar ta ya koma kamar ta 'ya'yan Abuja, ga nutsuwa. Sai kawai ta ji ta soma son Rayyana a ranta. Nan ta tsinkayo muryar Rayyana na tambayar ta, Umma, Amira fa? Allah sarki, ai kuwa ina ga dai bata jima da fita ba ko kaɗan. Amira bata taɓa nuna mata so ba, amma gashi ita kuma tana tambayar ta. Sai kawai ta ji ta ƙara son yarinyar. Ta sakar mata murmushi ta ce, Amira na can gidan Firiti. Firiti kuwa ta je da ita ne domin ta ɗan rage mata wasu ayyuka kafin hutun makarantar su ya ƙare. Rayyanat kanta na ƙasa ta yi guntun murmushi ta ce, Allah sarki. Daga haka ta shiru bata sake cewa komai ba. Muhammad ne ya dawo ce, Umma, bara mu je ɓangaren sauran ɓangaren cikin gidan mu gaida su. To shikenan, sai kun dawo. Nan Rayyana ta tashi suka wuce, sai da suka tafi ɗaya ɓangaren kafin su je ɓangaren su Saliha. Da murna sosai Umman Saliha ta tarbe su, yayin da ɓangaren su Umman Saliha ne ya zamo ƙarshe, inda suka gaisa ta amsa cikin sakin fuska tare da tambayar su lafiyar bebi da kuma hanya. Duk suka amsa da alhamdulillah. Nan ta wuce ɗakin Saliha ta bar Muhammad na ƙara gaisawa da Umman Saliha. Tana shiga ɗaki Saliha ta miƙe tsaye tana kallonta da ke tana chatting ne tana ta dariyarta. Rayanar da kanta ta girgiza ta je ta zauna kusa da ita tare da faɗin, ke da waye haka? Da sauri ta kalli Rayyana ta ce, yaushe kika shigo har ɗaki na kika zauna ban je ki ba? Ta ce, ina kuwa zaki je ne, hankalinki na gun chatting. Tashi ta ta zauna tare da faɗin, ke dai ki bari, wata ƙawata ce ke bani dariya har cikina ya fara ciwo. Ta yi murmushi tare da ajiye jakar hannunta gefen Saliha, ta kafe ta da ido ta ce, kai barakalla, yau dai wani irin ƙara kyau da sheƙi kika yi, abin nan ba a cewa komai, gashi kwalliyan da kika yi ya matuƙar ƙara miki kyau. Da wasa Rayyana ta harare ta haɗi da turo baki gaba ta ce, kin fara ko? Ta ce, to ai gaskiya na faɗa, ina kika samo kalolin waɗannan kayayyaki haka? Ina ta neman irin su ban samu ba, ni dai daga dark sai kuma wasu kaloli, ina buƙatar pink da sauransu. Rayyana ta ce, ke dai ki bare kawai, a Dubai na siyo su, wata a can a Dubai ne, a wurin wata zaki samo komai da komai da kike buƙata. Ihun murna Saliha ta yi tare da rungume Rayyana ta ce, kai amma na ji daɗi, na gode kuma sosai.
Oyoyo anti, cewar mami wacce ta shigo da gudu. Rayana ta ɗauke ta da murna ta ɗora ta kan ƙafarta. Umman Saliha da suka shigo tare da mami ta ce, "Dalla sauke ta, wannan ƙatuwar yarinya ne zaki ɗauke ta, neman ta zai ta buge min jikokina, ta buge min jika." Rayana ta ji kunya ba kaɗan ba, ta yi saurin ƙasa da kanta tana murmushi. Umma ita ɗin ma murmushin take, ta ce shikenan. Ta sauke mami inda ta kankame ta, ta ce, "Mama, ni fa babu inda zan je, tare za mu koma da anti idan za ta tafi." Umman Saliha ta ce, "Mami kenan, na fa gaya miki ba za ki koma ba, gwanda tun wuri ki fidda ranki." Rayana ta ɗago da sauri ta kalli Umman Saliha ta ce, "Me yasa mama?" Nan takaitacce kenan. A hankali ta ɗago ta kalli Umman Saliha ta ce, "Me yasa mama?" Umman Saliha ta ce, "Rayyanat, idan kika tafi da mami yanzu takura muku za ta yi, domin yanzu ba kamar wancan lokacin ba ne, zan dai riƙa barinta tana zuwa miki duk ƙarshen sati." Cikin fushi mami ta ce, "Wallahi mama ba na so." Nan ta tashi daga jikin Rayana ta fice cikin kukan shugaban da take yi ta bar ɗakin. Umman Saliha ta bi ta da ido ɗauke da dariya a fuskarta. Rayana kuwa ƙwala mata kira take, amma ta ƙi dawowa. Umma ta ce, "Bar ta, wasa take, za ta dawo gare ki." Umman Saliha ne ta kalli Saliha da ke bin mami da kira ita ɗin ma, ta ce, "Kin ga, tashi ki je ki jawo mana ita, ki ɗauko wa Rayanat kuma ruwa da lemo. Kin san dai mami idan ta fara fushi ba rarrashi take ji ba, dan kanta za ta sauko ta dawo." Babu musu Saliha ta miƙe ta fice daga ɗaki, inda Umman Saliha ta kalli Rayana ta ce, "Gobe za ki koma gidanki ko?" Sai, "Insha Allahu mama." "To shikenan, wasu turaruka ne na sa aka sake haɗa miki tunda na san waɗancan sun kusa ƙarewa, amma akwai saura fa mama." "To in dai kika tashi zan baki ki tafi da su." Cikin jin daɗi ta masa ta amsa haɗe da ya mata godiya sosai. Take son turarukan nan tunda ta fahimci mijinta na so, saboda suna da daɗin ƙamshi ba kaɗan ba. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare a lokacin za su koma, inda ya kalli Rayana wacce ta shigo mota fuska ɗauke da damuwa. Shiru yayi yana kallon ta. Iya saninsa dai hajiyarsa dai ta fara sakewa da ita ba kamar da ba. Bare ya yi tunanin ko ita ce ta ɓata mata wani, ta mata wani abu ta ɓata mata rai. Irin wannan ranar a ɓangaren su Saliha ta yi shi. Hannunta ya riko ya kalle ta, ta kalle shi ya ce, "Me aka miki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Umman Saliha ce wai ba za ta bar min mami ta koma gurina ba, sai dai kawai ta riƙa zuwa min ƙarshen sati. Da farko na ɗauka da wasa take, ashe da gaske ne. Yanzu haka mami na can sai kuka take." Ya ce, "To shikenan, ki bari gobe za ki koma aiko, babu damuwa. Tunda gobe za ki koma za mu san yadda za mu yi. Ni dai idan zan fito gobe sai dai in zo in tafi da ita. In ya so a haɗa wa mami kayanta, idan zan koma zan biyo in ɗauke ta. Shikenan. Amma kuma kaman kin ce ummanta ta ce ba za ta je ba ko? To me yasa? Kin taɓa yi wa mami wani abu ne wadda bata ji daɗinsa ba?" Ba haka ba ne, wai za ta takura mana ne idan ta koma. Man ya ce, "Wani irin takura za ta mana mu kuma?" Shiru yayi yana nazari, can kuma ya ce, "Kai, to fa ƙwarai da gaske za ta takura mana, gaskiyan umma ne." Da sauri ta kalle sa ta ce, "Kamar yaya za ta takura mana? Ban ga wani abin takura ba. Ba fa ɗaki ɗaya za mu rinka kwana da kai ba. Kana ɗakin ka, muna ɗakin mu." To ai ko ba haka abin zai kasance ba. To ranar dutin ki kuma me zai kasance kenan? Kin ga dai dole a ɗaki na zaki kwana, dan ba zan bi ki ɗakin ki ba. Kin ga ba zai yiwu ba kuwa ki bar ta ita kaɗai a ɗaki ki zo ɗaki na kwana. Shiru ta yi. "To menene, ba sai zo da ita ɗakin ka ba mu kwana tare?" Wani irin murmushi kawai ya ce, "Rayyanar kenan, wa ya gaya miki ana zuwa turakar miji da yaro? Ba zai yiwu ba, bare kuma mami wanda da kin fitan ma da kaɗan. Mai shegen wayo da ina ga ta fi ki wayo." Gidan ta cike da ƙwalla ta ce, "Ba wani nan, kai ma dama baka so ta koma ne, na fahimce ka." "Ba haka nake nufi ba, ki fahimce ni." "Haka ne mana." Ta ƙarishe maganar ta tana son fashewa da kuka. Shiru yayi domin bai san me zai ce mata ba. Haka ya tashi mota suka tafi. Suna isa gidan Inna, cikin fushi Rayyanar ta wuce, bata zarce ko ina ba sai ɗakin ta. Man kuwa ɗakin Inna ya nufa ɗauke da sallama a bakin shi. Inna ta amsa sallama washe da baki tana, "Oyoyo, kun dawo?" Ce, "Mun dawo inna." Ya nemi guri ya zauna. Inna ta ce, "Rayyanar ɗin kuma ba?" "Tana ɗakin ta, rigima take ji da shi yau." Inna ta ce, "Rigimar mai kuma? Za ta kwana a can ka hana ta ko?" "A'a inna, zancen komawar mami gurinta ne." Nan yayi wa inna bayani, wacce ta yi shiru, sannan ta ce, "To Muhammadu, gaskiya fa ka san zama a gidanka dole sai da yaro. Ta yaya za ta iya zama zaman ya mata daɗi tunda kai ba zama kake yi ba?
Sannan kuma ƙarin abun ma, ka san Rayyanat ba za ta iya bacci ita kaɗai a ɗaki ba, tunda dai ba ita kaɗai take bacci ba. Kuma ka ga ba ita kaɗai ce matarka ba, ta ya za a yi a ce kullum kuna tare? Don haka zancen rashin komawar mami ma bai taso ba, dole mami ta koma gare ta. Abinda kawai nake ga zai fi, zan sama mata yarinya mai aikin da za ta rinka kwana tare da mami idan tana ɗakinka, hakan kawai zai fi. A gaskiya ba zan so a takura wa marainiyar Allah ba bayan akwai yadda za a yi. Kuɗi dai na tabbata ba mu da matsalar shi, so don haka masu aiki ko nawa ne za a ɗauka don su kula da mami. Ya nesa ya ce, haka ne inna, shikenan zan samu umman mamin sai mu yi magana. Washe baki ta ce, shikenan ɗan albarka, ko mame ta ce sai ka zo ka sanar da ni, ka san dai hakan zai fi min daɗi. Zan sa Baba Hurera an ta nemo mata yarinya mai hankali da nutsuwa, don haka ka tashi ka je ka lallaso mini ita. Tashi ya ɗauke da murmushi a fuskan shi ya tafi ɗakin Rayyana da wadda ya same ta akan gado ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take. Ya zauna dab da ita tare da jawo ta jikinsa ba tare da ta ji me zai ce ba, ta zare jikinta daga nashi ta sauka daga kan gadon ta yi banɗaki ta rufe har da makulli. Ya bi ta banɗakin ya je yana rufe, ya koma ɗakin inna ya ce, ta fa rufe kanta a ɗaki. Mutumiyar taki ta yi fushi da yawa, ina ga bata ma tsaya ta saurare ni ba ta shige ban ɗaki ta rufe. Inna ta ce, Muhammadu kenan, na san halinka, wataƙila dai ka mata wani abu ne. Haba inna, abin da na faɗa miki shine ba wani abin da na mata. Shikenan ka je zan rarrashe ta. To inna zan tafi, amma dai zan dawo anjima. To sai ka dawo. Daga haka ya tashi ya fita. Inna ko ta tashi ta nufi ɗakin Rayyana da wacce take zaune ta haɗa kai da gwiwa a banɗaki tana kuka. Inna ta kira ta daga ciki ta amsa da na'am inna ta. To yi haƙuri ki buɗe ƙofar ki fito mu yi magana. Babu musu ta tashi ta buɗe ƙofar ta fito, ta ja hannunta suka zauna gefen gado, ta kalli Rayyanar da kulawa ta dafa kanta ta ce, ki kwantar da hankalinki, in dai mami ce tare za ku koma kin ji. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta mata bayanin yadda suka yi da Muhammad. Ta ji daɗi har ta yi wa inna godiya. Nan inna ta tashi ta yi ɗakinta inda ta kuma ta rage kayan jikinta ta faɗa bathroom domin yin wanka ta kashe komai. Ta kwashe awa ɗaya kafin ta gama wanka ta fito. Bayan ta shafa mai ne ta ɗauko turaruka ta shafe jikinta da su tsaf, sai kamshi take zubawa. Ta nufi wardrobe domin ciro kayan baccinta, ta ji an rungume ta ta baya. A tsorace ta juya ta ga Muhammad ne, limshe idanu kawai ta haɗi da ƙara rungumarsa can ta ce, MK ka sa na ji tsoro fa. Shi ɗin ma da ke shakar kamshin jikinta ya shafo cikinta a hankali ce, I'm sorry na. Nan ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa yana ci gaba da shakar ƙamshin turaren jikinta kamar koyaushe. Ƙamshi ne mai matuƙar daɗi. Haka ya ɗago kai ya zaɓo mata kayan baccin da ya ga za ta ciro, ya maida ta kan gado ya zaunar da ita ya sa mata kayan nan. Sai da ya gama ta ce, MK kar fa inna ta zo ta same mu a haka, ka bari in je in shirya in dawo. Babu musu ya bata kayan nan, ta je ban ɗaki ta sa ta fito ta same shi yana kwance kan gadonta, fuskar shi a rufe yana kallon silif tamkar mai bacci. Ta je a hankali kusa da shi ta zauna, ya buɗe ido yana kallon ta. Kallon shi shi ma ita din ma take. Can ya sauke idon shi kan ƙaramin cikin ta ya jawo ta zuwa jikin shi ya rungume ta a hankali. Rayyana ta tashi daga jikin shi ta zauna. Nan ya tashi ya zauna yana kallon ta ya ce, Rayyana wai me yasa baki daina fushin ba ne har yanzu ko kuma menene? Ba inna ta miki bayani ba? Ta riko hannunsa tana kallon sa ta ce, no MK ba wai fushi nake ba ne, ina gudun kar inna ta same mu a haka ne. Sai da ya dan jawo ta ya ƙara kwantar da kanta akan kirjinsa sannan ya ce, inna fa ta san ina ɗakin nan, ba za ta shigo haka kawai ba tunda dai ta san ke ɗin matata ce, kuma za ta iya yin mugun gani in ta shigo kai tsaye. Rayyana ta ce, amma dai dare yayi, ka tashi ka tafi gidanka. Ko korata ma kike yi kenan? To a nan zan kwana, ai nan ma gidanmu ne. Kallonsa ta yi da murmushi ta ce, na san dai da wasa kake. To da gaske nake, yau dai a nan zan kwana tun da kin tsokalo ni, ba zan iya bacci in ba tare da ke ba. Ta ce, me na maka ne kuma? Sai ba ke kika ce ba zai yiwu ba? To zan gwada miki zai yiwu. Kika zauna kina ta shashafa turaruka masu daɗin ƙamshi haka. Sauri rufe fuskanta ta da tafin hannunta ta ce, haba MK, ta ya za ka tsaya kana kallo na haka? Ya ce, to ai shikenan, kar na kalla mana, abubuwan sun burge ni ni da matata. Laifinki ne da kika je kika sakankance baki sa kaya a jikinki ba, kina ta aiki kawai hankalinki kwance. Cikin muryar kuka ta ce, to kenan dama ka jima kana kallo na, ta ya ma za a ce mutum da ɗakin shi wai in zai yi abu sai ya rufe ƙofa ko kuma bai da damar ya yi abu?
Laifinka ne kai ma da zaka shigo baka nemi izini ba. Nan ta ɗauki filo za ta dake shi, ya riƙe filon yana dariya. Rungume junansu suka yi, inda a hakan suka kasance. Ni ba da wasa nake miki, ban ganki babu kaya ba, kamshin turarenki ne kawai ya rikitar da ni. To me yasa ka ce ka ganni ba kaya? Saboda na koya miki kuma na san zaki. A shagwabe ta buge kirjinsa ta ce, to shine zaka sa na ta yin kuka da gaske? Kan me? To dan na ganki ba kaya, ni ba mijinki ba ne sai ya zama wani abu? To babu daɗi ai mutum yana yin abu bai san ana kallon shi ba. To ki haƙuri baby na, shikenan, ai baya na gani ba gaban ba. Bata ce komai ba sai kallonsa kawai take, inda ya ja rigar baccin ta ya shafo cikinta, ya yi mata kiss a goshinta a hankali, sannan ya tashi ya kalle ta ya ce, to shikenan, tunda na ga baby na, bara in tafi, kar a hana ni bacci. Ya ƙarishe maganar shi ɗauke da murmushi a fuskarsa. Ita ɗin ma cikin murmushin ta ce, eh mana, za a yi hakan mana saboda bebin naka. Abincin bebin da yake da buƙata saboda samun ganinsa, in samun ganinka yana masa wuya. Ce ai kuwa yanzun nan ma zan yanko masa tiket, zan kuma kawo masa abincin nashi. Ta yi saurin tashi ta ja da baya tana dariya ta ce, a'a, ka yi haƙuri, wasa nake maka, dare na yi, ka tafi, kar mu shiga haƙƙin matarka. Muhammad da yake tsaye ce, to shikenan, ki zauna mu yi ban kwana sai da safe mana. Ta ce, wani irin sai da safe za mu yi kuma? Duk wadda muka yin bai isa ba? A'a, zan da ya tambaye ki wani abu ne kafin na tafi. Babu musu ta je ta zawo ta zo ta zauna a jikinsa, bakinsa ya haɗa kan lips ɗinta inda ya ɗora mata kiss. Ita ɗin ma ta maida masa da martani. Daga nan suka fara kallon junansu ido cikin ido. Ce, gobe da safe ki shirya, zan zo na ɗauke ki mu koma gidanmu. Ta ce, MK, da safe kuma? A'a, ka bari sai da daddare saboda Allah. Gobe da safe ta ya za a yi a ce kuma mun koma gida? Da safen ne fa nake so na cire tsarabar kowa na kai mishi nashi. To shikenan, ba wani aiki ba ne ai, za ki gama shi in time, bana buƙata a ce sai dare za ki koma. Nan da maraice fuska ta ce, ni dai don Allah ka bari sai da misalin bayan isha ko 9 ma ko 10 haka, sai ka zo ka ɗaukin mu tafi. To Allah ya kai mu. Ya faɗi haka tare da ƙara mata kiss a goshinta, ya mata bye bye, sai da safe ya tashi ya fice. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 28. Washe gari da misalin 11 na safiya ya gama shirin sa tsab domin tafiya asibiti, riƙe da jakarsa a hannunsa. Ya fito kenan sai ga Malika ta shigo cikin shirinta, ita ma fuskar ta nan a daure. Ta kalle sa ta ce, fita nake son yi ba. Oh, fita kike son yi, ki fi ruwa gudu. Abinda kawai ya ce mata kenan, ya raba gefen ta ya wuce. Ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta, sannan ta fito. Bayan ya fita daga gidan ne ta ja motar ta ita ma ta fice. Bata zarce ko ina ba sai gidan Faiza, wacce ta san da zuwanta. Ta ja hannunta zuwa cikin ɗaki. Bayan sun shiga ɗaki sun zauna, Faiza ke cewa, Malika, matsala ta da ke baki jin shawara. Da ni ce yayi wa haka, ko shi kaɗai ne na ɗa namiji a duniya, da na yafe shi har abada. Amma ke wai a ce har ya dubi tsabar idon ke gaya miki cewa kin fita a ran shi, kuma kika yi sake kika sake zama da shi, kika kasa ɗaukar mataki saboda kawai kina gudun kar ya sake ki. Mutumin da ke kaɗai kike haukan san shi, shi yana nan yana son wata, ya daina son ki, me amfanin rayuwa da shi? Malika ta ce, ke fa ya faɗi haka ne saboda zafin zuciya. Tsawon shekarun da muka kwashe da shi muna soyayya, ba zai taɓa iya cire ni daga ransa ba. Amma dai kawai ta ya za a ya faɗi haka ne don kawai ran shi ya ɓace ya ji daɗin bakinsa. Ƙarya yake ya ce na fita a ran shi. Fa'iza ta ce, to haka ne, idan kuma haka ne, me yasa ba za ki bi shawaran da nake baki ba? Fa'iza, ina tsoro ne saboda na san halin Maiman, yadda ya ɗauki son haihuwa ya ɗora a ransa, to ba ƙaramin abu ba ne zai kai ga hakan. Wallahi idan na kuskura na yi wani babban kuskure na taɓa lafiyar wannan matar nasa, zai iya saki na, ko ma san da yake mini ya koma kanta. Ke ba ma saki ba fa, zai yi abin da ya fi haka, na san shi. Fa'iza ta ce, ai kuwa in ya san wata bai san wata ba, to matso ki ji wata abin. Nan Fa'iza ta kawo saitin kunnen ta wurin Malika ta raɗa mata magana. Daga haka suka kwashe da dariya suna lale lale. Lallai kuwa, Malika ta ce, good idea, shi yasa nake son shawara da ke wallahi. Fa'iza ta ce, ki bari ke dai, Allah ne ya ceci wannan abar da ya sa ba ni ba ce ke. Malika ta ce, to In ma ke ɗin ce, ai abin da na yin dai haka zaki. Ni ma ban ɗaga mata ƙafa ba. Da daddare bayan isha'i, Rayyana ta gama kwalliyar ta tsab na shirin tafiyanta a cikin babbar kayanta super holon, riga ce da rafa, riga da zani ce rafa wadda ya matuƙar yin kyau a jikinta. Tana sanye da golden gold na sarƙa da 'yan kunne da awarwaransu duka. Kaya ne da aka sa mata a cikin lefenta, sai zuba ƙamshi take. Ta ɗauki jakarta da gelenta kalar kayanta ta fito, ta samu jikar Baba Hurera a zaune a falo, wacce ita ce yarinyar da Baba Hurera ta samo mata mai suna Alawiya. Tana zaune a ƙasa kusa da gefen kujera, ga TV a kunne, har ma har ta soma bacci tana gyangyaɗi rungume da jakar tufafinta a hannunta. Allah sarki Alawiya, kin gaji da jira na har kin soma bacci kenan ko? Manu wadda tuntuni ya zo yana jiranta da shin tana shiga ɗakin ne ya kafe ta da ido, sai kallonta yake domin ta matuƙar yi masa kyau ba kaɗan ba. Hannunta ya je ya riko ya zaunar da ita kusa da shi, bata bar shi ba, ta je gefen Inna ta zauna tare da dalla masa hararar wasa. Inna da ke kallon su murmushi ta yi cike da jin daɗin ganin wai yau Muhammadu ne yake kula da Rayyana ta haka cike da so da ƙauna gwanin ban sha'awa. Nan ta sa su a gaba ta musu nasiha da huɗu ba kafin su fito inda aka tashi Alawiya. Inna ta rako su har mota, sai da ta ga tashin motan su sannan ta koma cikin gida. Tafiya suke amma baki ɗaya jikin Rayyana ya yi sanyi, ji kawai take tana kewar Inna. Dukansu sun yi shiru tamkar babu kowa har suka isa family house suka ɗauko mame. Suna isa gidan Muhammad, tun daga kan harabar gida Rayyana ta san cewa an ƙara gyara gidan ɗin baki ɗaya. Kujerun zama na shan iska an canza su, ba waɗanda ta sani a da bane da ta bar gidan. Haka suka zo har zuwa kan falo, komai na gidan an sauya akan waɗanda ta sani da kuma waɗanda Malika ta farfasa, duk an sauya su, duk da ba wani barna ta yi ba, kuma wannan barnan ba shine na farko ba. Komai ya sauya tamkar wata aljannar duniya, komai fari ne ta sai kayan ado da aka ƙawata falon da shi. Lokacin da suka je ɗakinta, nan ɗin ma haka ya kasance, fari ne da kuma ruwan gold, duk an canza mata komai tamkar wata tauraruwa. Dama tun da rana ma ya zo da kayanta, komai da komai da ta tattaro an tsara mata komai, sai akwatin mami da ta karɓa da ke hannunsa ta sa a wardrobe, ya bata makullin da ke kusa da ita, wato inda Alawiya za makullin ɗakin da ke kusa da nata inda Alawiya za ta zauna, wadda dama nan ne ɗakin baƙi ne baƙinta. Kowane ɗaki dama da ɗakin baƙin shi a gefen shi. Sai da ta karɓi makullin ya ce, "Idan kika kai ta ɗakin ki zo falo, ina son mu yi magana da ke da Malika." Rayana ta amsa da to. Lokacin da ya fita, ita kuma ta je ta kai Alawiya masaukinta, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da abubuwan ɗakin ɗin. Ta dawo ƙasa ta same su a falo, har ya kira Malika ta zauna. Ya soma musu bayani bisa tsarin da ya ɗauko na gidan shi, baya son tashin hankali ko fitina, bare wani makirci da tuggu ko kuma kulle-kulle. Bayan nan ya raba musu kwana bibbiyu wanda kowace za ta riƙa girki ranar dutinta, sannan idan da akwai mai magana daga cikinku, lokacin ku ne. Kowacce su shiru ta sai Rayyanar da ke zaune a ƙasa kusa da gefen kujera ta ce, "Ni dai bani da abin cewa, dama tsarin da kai shine daidai a gurinmu." Ya kalli Malika wadda ke zaune kan kujera kusa da shi, wacce kamar ba da su yake zancen ba. Ta ɗora kafanta ɗaya kan ɗaya tana chatting yayin da take tauna cingam ɗin da ke bakin ta. Yace, "Kefa?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ba ni da abin cewa." Daga haka ta tashi ta ba su guri ba tare da ta ji mai zai ƙara cewa ba. Bai damu ba sai kallon Raihanar da ya ɗauke da murmushi a fuskansa ya sauko daga kan kujera ya zauna a ƙasa inda take. Hannunsa ya kai ya ɗago fuskanta ya ce, "Kin san dai cewa dutinki ne yau ko? Don haka ki je ki sallame Alawiya da mami, ki zo mu tafi mu kwanta." Ta ɗan yi guntun murmushi tare da gyaɗa masa kai haɗi da cewa, "An gama, mai gida." Suka tashi, ya nufi ɓangaren ɗakinsa, ita ma nata ɗakin. Lokacin da ta samu mami a kwance a kan gado ta yi bacci, ta nufi wardrobe ta buɗe ta ciro rigan baccinta irin waɗanda take sawa a can ƙasar India a Mumbai, sai dai wannan tana da ‘yar girma da kuma kauri a jiki, zai rufe mata jikinta har ƙasa. Bayan ta cire kayan jikinta ta gama sa kayan baccinta haɗi da shafe jikinta da turaruka, sannan ta sa kayan baccin. Ta cire wa mami kayanta, ita ma ta sa mata na bacci, ta kai ta ɗakin Alawiya ta rufe musu ƙofa ta fito. Bayan ta gama ta fito ne ta doshi ɗakin mai gidan, ta gama Malika ma ta fito za ta je ɗakin. Da mamaki take kallon ta tace, "Jarababbiya, to me kuma sake shiga yi a ɗakin shi, ke da ba dutin ki ba?
Ko kuma nan ɗakin uwarki ne da kike shiga duk lokacin da kika ga dama? Man da ke ɗaki yana kallon su ta kyamaran da ya seta a gidan shi, wadda ba tare da sun san duk ya sa an seta kyamaran a cikin gidan ba. A fusace ta so yana kallon Maleka ya ce, "Wata irin magana kike? Ke kina da bakin maganan banza, har kina da bakin da zaki kira wani jarababbe? To ki iya bakinki. Idan na ƙara jin kin zagi matata, to ranki zai ɓaci, in ba so kike na saɓa miki ba. Sannan ki ɓace min da gani, in daina ganin ki da wani shirmen zancen ki sha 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 kawai." To alhamdulillah, duka duka dai ina sa ran a nan zan dakata cikin littafin, ba zan bar shi ba kashi na 28. Mu je zuwa kashi na 29, wadda shi ma a tare suke.